Ku ji tsoron Allah, ku sani cewa Allah ta'ala ya halicci dare da rana, wato dare da wuni, ko in ce kwana da wuni, suna maye wa juna, wannan ya zo wannan ya tafi, ya sanya su ga wanda yake wato yake nufin zai wa'azantu, kuma da wanda yake nufin zai yi godiya ga Allah. Liman arada an yadhakkara aw arada shukura. Waɗannan lokuta guda biyu, dare in ya tafi wuni ya zo, wato kamar wasu taskoki ne da bayi suke ajiye ayyukansu a ciki, kuma wasu ababen hawa ne wanda za a hau zuwa lokacin da aka yanke wa mutum na ajalin rayuwarsa. A nan ne mutum yake ajiya da abin da ya tsaya ya yi na aiki, kuma su ne abin da ya yi amfani da su wajen yanke tafiyarsa zuwa Allah. To da haka ‘yan uwa, ku duba ku ga me kuka ajiye a cikin waɗannan lokuta guda biyu. Dararenka me ka ajiye ciki, a wunin kuma me ka ajiye na ayyuka, kuma wace irin tafiya ka yi da daddare, saboda tafiyar taka ta an ƙara rage ta. Ka yi tafiya cikin dare zuwa kabarinka, ka yi tafiya a wuni zuwa kabarin, to wace irin tafiya ka yi? Dole sai kana tafiya kana wannan duban, saboda kowace rai sai ta zo ta san abin da ta aikata, abin da ya kamata ta yi da wanda ba ta yi ba, duk sai ta sani. Yunabba'ul insanu yawma idhin bima qaddama wa akhar. Ranar alkiyama za a ba wa mutum labari abin da ya yi da abin da bai ba. Balil insanu ala nafsihi basira. Shi ya san komai, ya fi kowa sanin kansa, ya san abin da ya san abin da bai ba. Allah ya ce walau alqa ma'azirahu. Ɗan uwa, wannan wata mai albarka na azumi mun yanke mafi yawansa, a kashi uku mun yanke kashi biyu, a kashi biyun ma mun shigo shi, a kashi ɗayan na ragowar ma shi ma mun shigo shi. Abin da ya ragu kaɗan ne, bai kai kwana 10 ba. Don haka wanda tsaya ya yi aikin kirki a 20 ɗin can ta baya, to ya ƙarasa aikinsa na kirki, ya yi godiya ga Allah da ya masa muwafaƙa zuwa aikin kirki, kuma ya roƙi Allah ya karɓi wannan aiki nasa. Wanda kuwa bai yi abin kirki ba, ya yi sakaci ko kuwa ya tsaya ya yi aiki na ɓarna, to ya tuba zuwa Allah. Ƙofar tuba har yanzu ba a rufe ta ba, akwai dama. Ya ku ‘yan uwa, kuna cikin goman ƙarshe ta azumi, wata mai albarka, wata mai girma. Ku ribaci wannan lokaci da ayyuka na ɗa'a zuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ku kyautata ayyuka a cikin wuninsa, ku yi azumi a darensa, kuma ku haskaka dararen da ƙiyamun laili. Ku cika wannan darare da tuba zuwa Allah, da yawan istighfari, da roƙon Allah afuwa tasa, da roƙon Allah ya ‘yanta mu daga wuta. Da yawa akwai mutanen da sun so su riski wannan goma ta ƙarshe, amma fa ina, yanzu haka suna kaburburansu, ba su da ikon ƙara komai ƙanƙantar aiki na aikin ɗa'a, kuma ba su da ikon tuba daga wani aiki wanda ba mai kyau ba a wurin Allah, ko kuma sakaci da suka yi. To ku fa yanzu kun riski wannan goma a cikin ni'imar Allah, kuna cikin lafiya da zaman lafiya. To ku dage da ayyuka nagari, addu'a, ana sa ran za a dace da baye-baye Na Allah cikin rahamarsa subhanahu wa ta'ala samu mu arzuta a duniya da lahira. Ya ku bayin Allah, annabinmu alaihi salatu wassalam ya kasance yana girmama waɗannan goma guda goma ta ƙarshe, yana keɓantar su da litikafi a masallaci. Hakan yana yi ne saboda ya samu dama ta ibada ga Ubangiji subhanahu wa ta'ala da kuma laliban samun daren alƙadari, wadda Allah subhanahu wa ta'ala a cikin littafin zai ke cewa lailatul qadri khairun min alfi shahr, wato tafi dare guda 1000, a tafi wata 1000, ba ma dare ba, tafi wata 1000. Dare ne guda ɗaya amma ya fi wata 1000. In aka yi lissafi zai zama dare dare wajen 30,000 kenan, dare 30,000 ko kusan haka. Abin da ake so a nuna mana, dare ne guda ɗaya, amma albarkar da take cikin wannan dare da abubuwan da Allah yake kwararowa na rahama da gafara da amsa addu'a da karɓar ayyuka ya fi abin da ake samu a cikin wata 1000, wato dare guda 30,000. Da haka ‘yan uwa, ku dage da ibada saboda neman wannan dare kamar yadda annabinmu sallallahu alaihi wasallama yake yi. Saboda shi ya kasance idan wannan goma ta shigo ta ƙarshe, to yana ɗaura kwarjallensa, ma'ana yana dagewa, yana haƙura ma da iyali, ya dawo masallaci, ya tashi iyalinsa na gida, kowa ya dage, kuma ayyukan da yake yi yana ninka su, ƙara ayyukan ibada, mai raya darensa sallallahu alaihi wasallam. To shi fa kenan, shi fa kenan wanda Allah ya ce ya yi masa gafara ma taqaddama min zambihi wa ma ta'akhkhara, kuma shine atqan nas, mafi tsoron Allah a mutane, shine akhshahum lillah. To ya kuma mu masu sakaci, masu zunubi, ma zauna mai sakaci ga barin wannan dama da Allah ya bamu. Shi fa ba shi da wani laifi, amma fa baya kwanciya kwana 10 nan, yana dagewa cikinsu da ibada sallallahu alaihi wasallam. Ku dage da ibada a neman wannan dare mai girma mai albarka, kuna laliban samunta da samun alkhairin wannan dare da albarkarta ta hanyar kulawa da ayyukan ibada na farilla da kuma yawan yamun laili da ba da zakka ga wanda ta kama, da yin sadaka, da kiyaye azumin namu, da yawan ayyukan da'a, da nisantar sabo, da nisantar adawa, gaba. Ita gaba tana daga cikin abin da yake jawo mutum a haramta masa samun albarkar Lailatul Qadri. Ya zo a hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito da niyyar zai gaya sahabbansa wani dare ne ma ne Lailatul Qadrin nan. Kawai sai ya ga ya samu mutum biyu daga cikin sahabbansa suna faɗa, suna rigima, sun daga, wannan yana ɗaga murya, wannan ma yana ɗaga, suna jayayya. Annabi sai ya ce sai aka ɗauke ta, sai aka ɗauke maganar daga cikin zuciyarsa, sai ya manta ma wane dare ne. Shi sa ba ma san kowace dare bane ake ta lalube. Kaga me ya jawo? Faɗa ne. Na kar mu faɗa da junanmu, in ma muna faɗa da junanmu mu daidaita mu shirya, kar mu yi gaba, kar mu ƙi juna. Wannan yana daga cikin abin da zai jawo komai namu ya daidai. Allah ka ba mu dacewa. Kuma a kwaɗaita sosai wajen ƙiyamun laili ku tare da liman, wato a yi a masallaci. In aka ce ƙiyamun laili fa, wato ana nufin duk wata sallah da za a yi ta bayan isha. To kuma kun san idan dare ya, idan dararen sun zo sun zama goman ƙarshe, ana yin jam'in su har sau biyu ma.
A fito a yi sallar isha, a yi na farkon, sannan kuma can bayan an yi bacci an tashi a kuma dawowa a yi wasu sallolin na ƙiyamun laili wanda za a haɗa da wuturi a cikinsu. To a kwaɗaita akan wannan. Sannan kuma idan mutum ya farka daga baccin zai taho masallacin, farkawa da farko sai ka ce alhamdulillah allazi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihi nushur. Kai zikiri, saboda hakan zai zama koyi ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan ka je ka yi alwala, ka kuma zo ka yi raka'a biyu ba masu tsawo ba. An samu cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi cewa shaiɗan yana wani ƙulli a ƙeyar bawa in yayi bacci. Ƙullin nan guda uku zai ƙudura saboda ya hana ka alkhairi. To mutum yana farkawa in yayi zikiri kamar wannan zikirin na alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhin nushur, to sai ɗauri ɗaya sai kwanci. Sai mutum ya tashi je alwala, to ɗauri ɗaya ya kwance. To idan ya je sallah wannan raka'a biyun ma, to ukun ma sun kwance, to sai ya taho da nishaɗi, sai ya zo ya samu ya ƙiyamul lailin sa babu matsala. Ya dace kuma da sunna sallallahu alaihi wa sallam. Idan kuma mutum ya zo masallaci zan ƙiyamul laili sai tarar an fara sallah kuma bai yi raka'a biyun nan a gida ba, to kada ce sai yayi, a kawai ya shiga tare da liman, saboda ba a san liman yana wata sallah kai ma kana wata sallah daban. Sannan su limamai wajen jan wannan sallah da jagoranta wannan sallah, yana da kyau a tsawaita a tsaye, a tsawaita a ƙira'a, sannan a dinga ƙira'a mai tadabburi, kana faɗa kana sanin me kake cewa, kana kuma ƙaruwa da darussan da aya take koyarwa. Sannan ruku'u ma a tsawaita shi, idan an ɗago daga ruku'u nan ma a daɗe, sannan idan an yi sujada a daɗe a sujada. Wannan zaman da ake tsakanin sujada biyu shi ma ana so a daɗe. Kar mutum ya yi irin yadda mafi yawan mutane suna yi, sai ka ga an yi ruku'un mai tsawo amma in aka ɗago ba a daɗewa sai a tafi sujada, ko kuma an yi sujada mai tsawo amma aka ɗago ba a daɗewa sai a tafi wata sujada. To wannan saɓanin sunna ne. Ya zo a hadisin Bara'u ɗan Azib, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance da sujadarsa da kuma in ya a da ruku'unsa kai da sujadarsa da in ya ɗago daga ruku'u da kuma tsakanin wannan sujadar guda biyu, to suna zama kamar daidai wa daida ne, qariban minas sawa. Yana ɗan daɗewa saboda tsayuwar ta yi kusan daidai da ruku'un da kuma zaman daidai da sujadar. Idan an yi ruku'un girmama Allah ne, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, kai ta faɗa, kai ta faɗa, ko kuma sauran azkaru da suka zo na ruku'u dan akwai su. Idan mutum ya ɗago to shi kuma godiya ne ga Allah, sami Allahu liman hamida, rabbana lakal hamd hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi mil samawati wa mil al-ard wa mil ma bainahuma wa mil ma shi'ta min shay'in ba'd, ahla as-sana'i wal majd haqqu ma qala al-abd wa kulluna laka abdun, allahumma la mani'a lima a'taita wa la mudiya lima mana'ta wa la yanfa'u dhal jaddi minkal jadd. Haka manzo Allah sallama yake yi. A koya haddace, shine soyayyar. In ka tafi sujada kuma, to bayan kayar subhana rabbiyal a'la ko kuma sauran azkar da suka zo na sujada, to kuma sai addu'a, addu'a, kai ta addu'a, kai ta gaya wa Allah duk abin da ya dame ka da duk yanda kake so a yi, ko a nan rayuwar ta duniya ko kuma a can, yanda kake so kai ta faɗa, kai ta faɗa a cikin sujadar. Za ta iya yiwuwa baka iya larabci ba, to ko da da yaren da kake ji ka yi, ko kuma ka zaɓo a cikin zaɓaɓan addu'o'i na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam suka dace da abin da kake so, sai kai ta maimaitawa, kai ta maimaita, ka sa iyayenka a ciki, Ka sa 'ya'yanka, ka sa hidimar gidanka, ka sa wajen aikinka da gurin sana'arka da matsalar da take damunka, in ma rashin lafiya ce, in ma menene, in talauci ne, in ko menene, ga yawa Allah. Lokaci ne da ana yin shela, Allah yana nuzuli daidai wannan lokaci, yana cewa ina mai son kaza in bashi, ina mai son kaza in bashi. Kuma Allah baya alƙawari ya saba. Duk wanda ya tambaya an bashi, musamman kuma a sujada, wadda daman Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa mafi kusancin bawa zuwa ubangijinsa sanda goshinsa yake ƙasa yake sujada. Ka fi samun kusanci a sannan komai. To da liman da mamu duk su ta haka, sai kuma a ɗago. To wannan tsagowar tsakanin sujada sujada nan ma istighfari, a ɗan daɗe a zaunan. Shi ma an ruwaito Annabi sallallahu alaihi wasallama ina ce Allahumma ghfirli warhamni wahdini wa'afini warzuqni. Kai ta faɗa, kai ta faɗa, Allahumma ghfirli warhamni wahdini wa'afini warzuqni, Allahumma ghfirli warhamni wahdini wa'afini warzuqni. Sai kuma a tafi sujada, nan ma kuma daɗewa sai a ɗago a yi raka'a ta biyu, ita ma kamar haka. Sannan mu halarto da zukatanmu a cikin sallolin nan namu, mu haƙura da rigingimin duniya, musamman ma na yanzu, na shirme, na shashanci, na siyasar nan da ta ƙici ta cinyewa. Ka koma ga Allah kawai, ka halarto da zuciyarka a cikin sallolin na farillar da na sunna da na nafilar. Sannan a tsantsance ikhlasi a cikin addu'a. Kar ka yi dan wani ya ji, kar ka dinga yin wani yana wato dan ka burge wani. Don da yawa mutane suna ganin kamar sai ka faɗa an ji sannan Allah ya amsa. Ina, saboda jahilci ma wasu addu'a su a social media suke. Yana so ya roƙi Allah sai ya rubuta abin da yake so a social media sai ya tura. To Allah za ka yi wa social media? Shi da ya ce ya fi jijiyar wuyanka kusanci da kai, huwa aqrabu ilayhi min hablil warid. Ya san abin da yake cikin zuciyarka, ya san sirru, ya san akhfa. Don so kake ya amsa maka, to gaya masa shi kadai, tadarru'an wa khufyatan wa duna al-jahri min al-qawli bil guduwi wal asal wa la takun min al-ghafilin. Ba a social media. Allah subhanahu wa ta'ala yana kusa. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Idan bayina sun tambaye ka, ba ma ce yas'alunaka ba, a kamar yadda ya saba, a'a bai faɗa haka ba. A wasu gurare ya ce yas'alunaka an kaza, yas'alunaka an kaza, amma da yazo wannan sai ce wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Gaya musu cewa ni qarib, makusanci ne. Ujibu da'awatad da'i idza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Ka tsaya gurinsa kawai, kai abin da yake so zai maka abin da kake so. Kai abin da yake so zai maka abin da kake so. Ka daina abin da baya so, kai ma ba zai maka abin da baka so ba. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ba mu dacewa zuwa addu'a, kuma sannan ya amsa mana addu'o'inmu, ya amsa mana addu'o'inmu da ibadodinmu, mu yafe mana takaitawarmu da gajiyawarmu da ayyukan da muka yi na saɓo da rashin kirki. Allah kai mana gafara, kai wa mahaifanmu gafara, kai wa dukkanin musulmi gafara. Allahumma ghfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat. Allahumma ighfir li abaina wa ummahatina wal jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat innaka qaribun mujibud da'awat. Allahumma aslih al imama wal umma wal ra'iya wal ra'iyya وألف بين قلوبهم في الخيرات وادفع شر بعضهم عن بعض. اللهم وأنت العالم بسرائرنا فأصلحها، وأنت العالم بحوائجنا فقدها، وأنت العالم بذنوبنا فاغفرها، وأنت العالم بعيوبنا فاسترها. لا ترنا حيث نهيتنا ولا تفقدنا من حيث أمرتنا. أعزنا بالطاعة ولا تذلنا بالمعصية، واشغلنا بك عمن سواك، واقضى عنا كل قاض يقضون عنك، وألهمنا ذكرك شكرك وحسن عبادتك. لا إله إلا الله ما شاء الله لا قوة إلا بالله. لا تهينا في غفلة ولا تأخذنا على غرة. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين، وصل وسلم على سيدنا محمد في النبيين، وصل وسلم على سيدنا محمد في المرسلين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين، وصل وسلم على جميع الأنبياء والمرسلين وعلى الملائكة المقربين وعلى عباد الله الصالحين من أهل السماوات وأهل الأرضين. ورضي الله تبارك وتعالى عن ساداتنا ذوي القدر الجلي أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر أصحاب رسول الله أجمعين، وعن التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. واحشرنا وارحمنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين يا الله، يا حي يا قيوم لا إله إلا أنت يا الله، يا ربنا يا واسع المغفرة يا أرحم الراحمين. اللهم آمين. أيها الناس، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولجميع المسلمين والمسلمات. وقوموا إلى صلاتكم عباد الله وسووا صفوفكم وأتموها فإن ذلك من تمام الصلاة.